Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa an samu ɓullar cutar zazzaɓin lasa a jihar Plateau. Har wa yau za ku ji cewa kayan masarufi sun yi tashin gwauron zabi a watan Disamba a cewar hukumar ƙididdiga ta NBS. Sannan za ku ji cewa an buɗe makarantu a jihar Zamfara bayan watanni 4 suna garkame. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa mutane 26 sun rasu a gida ɗaya a sanadiyar girgizar ƙasa a Afghanistan. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Lewandowski ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan shekara na hukumar FIFA. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. An ƙara samun sabbin mutane 222 a Najeriya da suka kamu da cutar zazzaɓin lasa da sabbin mutane biyu a mako guda a cikin jihohi 15, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya wato NCDC ce ta bayyana hakan a cikin rahotonta na mako-mako a ranar Litinin. Cutar zazzaɓin lasa takan haddasa zazzaɓi mai tsanani da ke halaka wanda ya kamu da cutar cikin ƙanƙanin lokaci in ba a ɗauki mataki da sauri ba. Jami'ar da ke kula da ɓarkewar cututtuka masu yaɗuwa a jihar Plateau wato Martina Alex Nuwan ta ce sun tabbatar da gwajin mutum guda da ya harbu da cutar, yayin da mutum tara ke jiran sakamakon gwajin cutar. Haka zalika, hukumar ta NCDC ta bayyana cewa mutane 102 ne suka mutu da cutar ta lasa a Najeriya a bara. Har wa yau hukumar ta NCDC ta ce cutar kwalara ta ci rayukan mutane 3,604 cikin jihohi 33 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Hukumar NCDC har wa yau ta ƙara da cewa an samu mutane 1,111,062 da suka kamu da cutar a bara, inda galibi yara maza da mata 'yan tsakanin shekarun haihuwa 5 zuwa 14 suka fi kamuwa da ita. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS a taƙaice ta ce kayan masarufi sun yi tashin gwauron zabi a watan Disambar bara, irinsa na farko a cikin watanni 8 da suka gabata. Hukumar ta ce tashin farashin ya zarta kaso 15 cikin 100. Shugaban hukumar ta ƙididdiga ta ƙasa Mr. Simon Harry shine ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Ya ce abubuwan da suka fi tashi sun haɗa da gas na girki da barasa da kuɗin hayar gidaje da taba sigari da wanki da guga da kuma hayar tufafi. Sauran abubuwan da farashinsu ya tashi sun haɗa da tufafin sakawa da takalma. Shugaban na hukumar ta ƙididdiga ta ƙasa ya ce an fuskanci tashin farashin ne a lokacin bukukuwan Kirsimeti da na ƙarshen shekara. Har wa yau shugaban ya ƙara da cewa gabanin tashin farashin na watan Disamba sai da aka yi watanni 8 farashin kayan masarufi na sauka a Najeriya. Jihar Ebonyi ita ce tafi fuskantar tashin farashin kayayyaki a jihohin Najeriya, yayin da jihar Kwara kuma ta fuskanci ƙarancin tashin farashin kayayyaki a cewar rahoton na NBS. Gwamnatin jihar Zamfara ta sake buɗe makarantu bayan watanni 4 da rufe su saboda matsalar tsaro da masu garkuwa da ɗalibai da suka addabi jihar. A ranar Litinin ne aka koma aji a makarantun da aka rufe tun a watan Satumban shekara ta 2021 sakamakon garkuwa da ɗalibai 80 da 'yan bindiga suka yi a wata makarantar sakandare da ke ƙauyen Kaya a jihar. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ma'aikatar ilimi ta jihar ta fitar a ranar Lahadi. A cewar Sanarwar, makarantu 115 ne dai gwamnatin jihar ta bayar da umarnin su ci gaba da gudanar da harkokinsu na karatu, sai wasu makarantu 85 da ke rukunin launin ja da za su ci gaba da kasancewa a rufe har sai yanayin tsaronsu ya inganta. Mazauna garin Gombe na kokawa kan yadda matasa masu hawa babura ƙirar UD suke haifar da haɗura a garin, inda kusan kullum sai sun karya yara, musamman a ranakun Juma'a da Asabar da ke bukukuwan ɗaurin aure. Wani magidanci mai suna Yusuf Muhammad da ke zaune a unguwar Jeka da Fare a garin na Gombe ya ce yanzu haka ɗansa na kwance a gida, ɗan UD ya kaɗe shi saboda irin gudun ganganci da suke a gari, kuma babu wanda yake iya yi wa waɗannan masu babura magana. Magidancin har wa yau ya koka kan rashin tsawatarwa yaran ko dokar da za a kama su su riƙa fuskantar hukunci, da hakan zai rage wannan rashin hankali da suke yi. A ɓangaren ta, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Gombe, kwamandan hukumar Isiyaku Gammi Ibrahim ya ce saboda yadda aukuwar hatsari ya yawaita daga watan Disamba zuwa watan Janairu da muke ciki, sun samu rahoton aukuwar haɗura guda 50, kuma mafi yawa daga ciki na 'yan babura ne. Ibrahim ya ce hakan ce ta sa suka baza jami'ansu akan hanyoyi don kare aukuwar hatsari da kuma rage cunkoson ababen hawa. Ya bayyana cewa idan hukumarsu ta kama yara ƙanana suna tuƙa babura masu ƙafa uku ko baburan UD, ƙwacewa hukumar take yi, sannan su kira iyayen yaran domin su yi belinsu su kuma yi musu gargaɗi. A ranar Litinin, hukumar tattara kuɗaɗen harajin jihar Plateau wato PSIRS ta faranta zukatan ma'aikatanta zakakurai da suka bayar da gagarumar gudunmawa wajen bunƙasa samar da kuɗaɗen jihar a shekara ta 2021 da ta gabata. Hukumar, bayan gudanar da binciken tare da tattara bayanai, ta karrama tare da bayar da tukuicin naira miliyan 1 ga sassa 10 na ma'aikatar waɗanda suka fi jajircewa, inda kowannensu ya sami 100,000. Kazalika, hukumar ta karrama tare da baiwa kowanne ma'aikaci daga cikin 41 da suka fi mayar da hankali a aikinsu wayar tarho ƙirar iPad wanda ake sayar da shi naira 55,000. An gudanar da taron miƙa kyaututtukan ne a ɗakin taron shalkwatar hukumar da ke garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Da yake jawabi yayin taron, shugaban hukumar ta PSIRS Mr. Arlad Dashe Dasogot, yayin da yake yabawa ƙoƙarin waɗanda suka sami kyaututtukan, ya gode wa ɗaukacin ma'aikata da ƙoƙarin da suka yi wajen nasarar da aka samu a shekara ta 2021, inda ya buƙace su da su ƙara ɗamara a shekara ta 2022. Har wa yau, shugaban cikin kyautatawarsa ya bayar da naira 40,000 ga kowanne masu shara takwas da masinjansa, 50,000 ga kowanne direbobi uku da suka fi jajircewa, 100,000 ga kowanne ma'aikata biyu da ke ofishinsa, wani 100,000 ga kowace ma'aikata uku na CPP da suka fi sadaukarwa, da kuma 240,000 ga sakatariyar hukumar Mrs. Olu Silas don jajircewarta wajen gudanar da aiki ba gajiyawa. Haka zalika, hukumar CPP wanda gwamnatin jiha ta ɗauke su aikin wucin gadi don inganta hanyoyin samar da kuɗaɗen cikin gida, ita ma ta bayar da kyaututtuka kala-kala ga zakakuran ma'aikatanta da suka jajirce da sadaukarwa. Wakilinmu wanda ya halarci taron ya rawaito mana cewa shugaban CPP Mrs. Ifueko M. Omoigui Okauru na cewa an bayar da kyaututtukan ne don yabawa jajircewa da kuma ƙarawa ma'aikata ƙwarin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu. To sai kuma labarin ƙetare, aƙalla mutane 26 ne aka tabbatar da rasuwarsu a gida ɗaya a sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.3 a ƙasar Afghanistan. Mutanen sun gamu da ajalinsu ne bayan rufin gidansu ya rufta a kansu a yankin Qadis da ke yammacin lardin Badghis da ƙasar ta Afghanistan. Mai magana da yawun lardin Badghis, Baz Muhammad Sarwari ya bayyana cewa matan aure biyar da ƙananan yara huɗu na daga cikin mutane 26 da suka rasu a girgizar ƙasar. Sannan ya ce girgizar ƙasar ta kuma lalata wasu gidaje a gundumar Mokr da ke cikin lardin, sai dai ba a kai ga samun alƙaluman waɗanda lamarin ya shafa a yankin ba tukuna. Ƙasar Afghanistan dai na yawan fama da girgizar ƙasa, musamman a yankin da tsaunin Hindu Kush yake, wanda ke kan iyakokin ƙasar da nahiyar Turai da kuma Asiya ta ɓangaren Indiya. To sai kuma labarin wasanni. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar Bayern Munich ɗan asalin ƙasar Poland wato Robert Lewandowski ya lashe kyautar hukumar FIFA ta gwarzon ɗan wasan shekara ɓangaren maza a karo na biyu kenan a jere da Lewandowski mai shekaru 33 ke samun irin wannan kyauta bayan ya zazzaga ƙwallaye har guda 69 a raga. Ya doke Mohamed Salah na ƙungiyar Liverpool ta ƙasar Ingila da kuma Lionel Messi na PSG wajen lashe wannan kyauta ta hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA. Lewandowski ya goge tarihin da Gerd Muller ya kafa shekaru 49 da suka gabata na zama ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye a raga a gasar Bundesliga a cikin kalandar wasanni na shekara guda. Lewandowski ya yi nasarar zura ƙwallaye guda 43 cikin wasanni 34 da ya doka a gasar ta Bundesliga. A ɓangare guda kuma an karrama Cristiano Ronaldo na ƙungiyar Manchester United a matsayinsa na ɗan wasa da ya fi zura ƙwallo a tarihi a matakin wasannin ƙasa da ƙasa ɓangaren maza, inda ya jefa ƙwallaye 115 a wasanni 184 da ya doka. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.